قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا لا ترويها، لينسج.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna, muna muku fatan alkhairi da kuma fatan sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Mun sake dawowa domin gabatar muku da wannan shiri mai albarka, shirin rayuwa a mahanga addinin musulunci, wanda wannan shine shiri na 13 a wannan tasha tamu mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna. Kamar yadda muke sanarwa ga wanda bai taɓa kallon mu ba, bai taɓa kallon shirinmu ba sai daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna ma'ana subscribe da ƙararrawa da like domin samun sababbin shirye-shirye kai tsaye lokacin da aka ɗora ba tare da sun kubuce masa ba. To a yau ma Allah ya saki dawo da mu tare da Malam Abdulrahman Abubakar Umar, wanda muna tare da shi kamar yadda kuke gani, zai wa masu kallon musallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdulrahman, ya gida?
Alhamdulillah.
A zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah, yau ma Allah ya kawo ka a daidai wannan lokaci domin gabatar da wannan shiri mai albarka, shirin rayuwa a mahanga addinin musulunci. To kamar yadda al'adar shirin take, kafin mu shiga shirin kai tsaye za mu so ka yi mana shimfiɗa akan abin da za mu tattauna a wannan sati mai albarka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna yi wa kowa fatan alkhairi kuma muna ba da haƙuri sakamakon ɗan tsaiko da aka samu a shirye-shiryen namu, mun ɗan daɗe ba mu gabatar ba saboda wasu 'yan uzururruka, da fatan al'umma za su yi mana afuwa. To wannan sati za mu lura da wasu abubuwa masu matuƙar amfani sosai da sosai, saboda a matsayinka na musulmi ko da yaushe abin da ka rinƙa lura za ka rinƙa lura da shi. Babban abu a duniya, idan za ka rasa komai amma baka rasa imaninka ba, to wallahi ba komai ba ne ba. Babu fitina wacce ta kai fitina ta imani, fitina wacce za a jarabi mutum a cikin addininsa. To wannan addinin ba a so a mutum ya zauna kara zuba kawai, baya yi wa wannan addinin nashi garan bawul, yana bincika shi a koda yaushe. To kuma ta ya mutum zai bincika shi? To shine ta hanyar karatu, ta hanyar sanin menene yake gyara wannan addinin, menene yake warware shi. To wannan sati za mu lura da wasu abubuwa masu matuƙar amfani, wanda abubuwa ne guda 10, wanda wa'innan abubuwan da su ne wanda wannan Sheikh, wannan Malam
Abdulwahab kenan?
Malam Abdulwahab, Sheikh Muhammad bin Abdulwahab, wanda ya ambace su da Nawaqidul Islam, abubuwa guda 10 waɗanda suke warware musulunci.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Ana cewa nawaqidus sala, nawaqidul wudu, duk wani abu da yake warware wani abu na ibada.
Mm. Yawanci da an san su ko?
Yawwa, to shi wannan musuluncin yake warwarewa gabaki ɗaya.
Mm. Gaba ɗaya. Mm.
Wanda idan mutum ya shiga cikin waɗannan abubuwan, to ya warware mai musuluncin gabaki ɗaya, ya tashi daga sunan sama na musulmi.
Mm. Wato duk ɗaya daga ciki in ka aikata kenan guda 10.
Na a cikin guda 10 nan, duk ɗaya daga ciki idan mutum ya ɗauka ya aikata, to sai ya sake sabunta kalimatu shahadarsa, saboda gabaki ɗaya ya fita daga musulunci.
Eh. Mm. Kalmar shahada. Mm. Kaga darasi ne mai muhimmanci kenan.
Yawwa, darasi ne mai muhimmanci sosai.
Mm.
Saboda mutane kullum abin da Sheikh Mallawa yake gaya mana shine zaka ji mutane suna cewa akwai wanda za ana mai kallon Bahaushe ne.
Mm.
To shi Bahaushe baya taɓa zama kafiri.
Mm.
Wanda mutane wanda suke ɗauka kenan. Shi kafirci ba haka ba ne.
Mm.
Kafirci ba nasaba ko kuma yare, ba abin da yake kalla.
Ba ruwansa da nasaba kenan.
Kawai in dai mutum ya aikata to kawai shi kenan.
Mm.
Kuma fa duk wani abin da za a ji ana faɗa, ba wai malami ne zai ga dama ya ce wane kafiri ba ne ba. A'a, akwai shari'o'in da mutum zai taka na addini sai su kafirta shi, amma ba malami ne yake kafirta mutum ba.
Mm. Wato a cikin ayoyi da hadisai aka fito da waɗannan abubuwan.
Na'am, a cikin ayoyi da hadisai aka fito da wannan abubuwan, to shine za mu gansu da yarda Allah insha Allah ɗaya bayan ɗaya.
Mm. Mm. To masha Allah, muna godiya. Za mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu shiga shirin kai tsaye insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka na shirin rayuwa a mahangar musulunci na 13 tare da Malam Abdulrahman Abubakar Umar, wanda kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci ya yi mana shimfiɗa akan cewa yau za mu tattauna akan wasu abubuwa guda 10 muhimmai wanda kuma abubuwa ne masu hatsari a rayuwar musulmi. Za mu tattauna akan su, abubuwan da suke warware musulunci, wanda kowanne ɗaya daga cikinsu idan mutum ya aikata zai iya rasa imaninsa da musuluncinsa gaba ɗaya. To za mu shiga cikin shirin yanzu insha Allahu tare da Malam Abdulrahman.
Na'am. Tom, yanzu za mu lura da abubuwan ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Ɗaya daga cikin abubuwan na farkon su wanda shine jagaba a komai shine shirka.
Na. Mm. Mm.
Malai ya ce al'awwal ashirku fi ibadatillahi ta'ala, shine ya ce haɗa Allah da wani a wajen bauta.
Mm. Na.
In dai mutum zai bautawa Allah, to shi kaɗai ɗin ake so ka bautawa. A baya ina ga yana ɗaya daga cikin shirye-shiryen da muka yi na farko, mun ɗauki shirka mun ga rabe-rabenta, duk wasu abubuwa da suke bayanai akan shirka mun yi su daidai gwargwado insha Allah.
Mm. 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 Mm.
To sai isa dai ko da yaushe shi Allah shi kaɗai ake bautawa.
Mm.
Ba a taɓa haɗa Allah da wani wajen bauta.
Na.
Kuma abubuwan nan ko wani ne fi ce maka je ka ka gani, ka rikice ka ruɗe, ka ji cewa yana da wani abu da zai iya maka saɓanin abin da Allah ya ƙaddara zai same ka, to ka yi shirka da Allah.
Mm.
Ko kuma ka zo za ka bautawa Allah, amma kuma sai ka rinƙa yi kana haɗa shi da wani wajen wannan bautar wajen ayyukanka.
Mm.
To sai sa dai shirka tana da matuƙar hatsari ga imani. Idan da rahamar Allah kowa za a gama raba rahamar Allah amma ta raguwa, to wallahi Allah ba zai mutum rahama ba in dai har ya kasance ya mutu yana aikata wannan shirka.
Na.
Sai sa ma za mu lura da wata aya ta cikin suratul Nisa wanda inda Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Mm. Mm.
Allah baya taɓa gafartawa a yi shirka da shi, amma kuma yana gafarta abin da wani zunubin wanda ba shirka ba, shi ma fa amma liman yasha, shi ma ga wanda ya so.
Mm.
To sai isa tunda muka ji cewa Allah ya ce ba zai taɓa gafarta ba idan aka yi shirka da shi, to sai sa abin da ya fi maka shine za ka iya koma shirye-shiryen da muka yi na baya ka gane menene hatsarin wannan shirka.
Mm. To menene ake nufi Allah ba zai gafarta masa?
Abu ita wannan shirkar, in dai mutum ya mutu yana haɗa Allah da wani a wajen yawwa abin da ya kamata su gane, idan ya tuba zai gane yawwa kafin ya mutu.
Eh, yawwa. Eh, shine abin da mutane suke ya kamata su gane. Eh, in ya tuba Allah zai yafe mai kenan kaman kafiri.
Mm.
Amma in dai mutum har ya riga da ya mutu, to ƙarshensa ya ƙare, kashinsa ya bushe a wannan lokacin, ba wani abu da Allah zai yi masa.
Mm. Eh. Na'am.
Sai sa ma a gaba Allah yake cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar.
Mm.
Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, to Allah ya haramta masa aljanna kuma makomarsa ita ce wuta.
Mm.
Kuma a wannan rana azzalumai ba su da wani mataimaki, ba wanda zai taimake su.
Mm.
Wannan ranar ta tashin alkiyama, a wannan lokacin ba wani wanda zai iya cetonka.
Mm.
Mutane ko da yaushe suna cewa kamar sun yi imani ne da baki, suna ganin alkiyamar za ta zo, amma kuma ayyukansu suna warware wannan abu.
Mm.
Ta yadda mutum zai kaza ka ji ma mutum yana iya zaluntar wani, sai ya ce in ya ce Allah ya karɓan mun, sai ya ce eh ka je ɗin ya karɓan maka.
Eh.
Kuma wannan wai sai ka yawwa mutum sai ka ga wannan kuma yana sallah wai yana azumi, amma kuma yana ganin gashi ya faɗi ya ce ya imani da ayyuka da alkiyama a bakinsa, amma kuma ayyukansa sun karyata haka.
To, suna ƙaryata ƙiyama kenan. Mm. To.
Sai sama wannan wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Akwai wanda sun ce sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, amma kuma ba ma mu'mine ba ne ba.
Mm.
Sai sa wannan yana da hatsari.
Mm.
Za mu ga wasu abubuwan ma na gaba wanda duk wayannan abubuwan za su shigo a ciki. Sai na biyu, malam yake cewa wanda ya sanya tsakaninsa, man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'id, wanda ya sanya tsakaninsa da tsakanin Allah, ya sanya wani kamar tsani tsakaninsa zuwa ga Allah.
Mm.
To ya ce ma ya ce yad'uhum, yana roƙonsu ko yana tambaye su, yana yad'uhum, yana roƙonsu, wa yas'aluhum shafa'a, sannan kuma yana roƙonsu, yana tambaye su wani ceto.
Mm. Mm.
Idan ko da yaushe sai sa Allah wanda manzo Allah, wanda aya ce ma cikin suratul Baqara, wa idza sa'alaka anni wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
Mm.
Idan Allah yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan bayina suka roke ka dangane da ni, ka ce musu ina nan, ina nan, suka tambaye ka ina nan kusa da su.
Ka tambaye ka. Mm. Mm. Mm.
Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Mm.
Wannan jijiyar ta wuyanka, to Allah ya fi ka kusan, ya fi ta kusanci da kai.
Mm.
To sai isa ko da yaushe idan zaka roƙa, kar ka taɓa jin cewa akwai wanda muke hira da shi sai yake cewa ai abin da yasa suke cewa shehun su ya musu addu'a, su ba su da tsarkin da za su iya fuskantar Allah, sai dai su tambayi Shehu, Shehu shi kuma sai ya tambayi musu.
To.
Wannan hatsari ne.
Mm.
Alkawarin Allah ne, idan ka roƙa zai amsa maka. To da yafu ka je ka roƙi Allah kai tsaye, kar ka sanya wani tsakaninka da wannan zuwa wai saboda kana buƙatar abu, amma sai ka ji cewa ba za ka iya roƙon Allah ba, kai tsarkin ka bai kai ba, wa ya gaya ma?
Mm.
Ka fuskanci Allah da dukkan buƙatunka, astajib lakum.
Mm. Wa qala mai rabbukum ud'uni me? Eh, to kaga wannan.
In dai ka roƙa, alƙawarin Allah ne, in dai ka roƙe shi zai amsa maka. To da yafo ka roƙi Allah shine mafitarka.
Mm. Mm.
Abinda ma ya fi hatsari, wasu suna dogara ga wannan a wa yatawakkalu alaihim.
Mm.
Mutane da yawa sai su dogara ga wayannan mutanen duk wani abu da suke buƙata. Akwai wanda tafiya idan zai yi sai ya je kabarin Shehu ya ce to zai yi tafiya kaza da kaza, wani ya ba shi sa'a ya tsare shi.
Ya ba shi sa'a ya tsare shi.
Wani abinci zai ci sai ya je kabarin Shehu ya je ya zauna a nan. Abubuwa da yawa da yawa. Wani kasuwanci zai tafi wata ƙasa da neman kasuwa sai ya je ya biya can.
Mm.
To malam ya ce kafara ijma'an, dukkan duk masu aikata wannan abin to sun kafirta ijma'an, a tattara dukkan malamai sun yarda da kafircin wayannan mutanen.
Mm.
To sai sa wannan abu ne mai hatsari. Sai kuma abu na
Na uku kenan.
huɗu
Ok.
sai abu na uku na man lam yukaffirin mushrikin, wanda baya kafirta mushrikai, wanda ya tabbatar cewa wayannan fa masu shirka ne, amma shi kuma a wajensa shi ba zai kafirta su ba.
Eh, na uku ko? Eh. Mm. Mm. Na'am.
A gabansa za su kira wani su ce Allah ne, amma kuma shi ya ce shi ba kafirai ba ne ba, kuma yana shiga cikinsu kuma baya kyamar su.
Kuma yana shiga cikinsu, baya ƙyamarsu.
Au shakka fi kufrihim, ko kuma yake shakka yake kokwantan cewa gashi fa sun ce wani Allah ne, amma kuma yake kokwantan cewa wai wa'annan mushrikai ne.
Eh. To. Mm. Mm.
Tam sai mala ya ce au sahaha madhhabahum, ko kuma ka yake ingantawa yake cewa wannan abin da suke yi ma daidai ne, su ci ma ci gaba ma da yi.
Mm.
To sai mala ya ce kafara, shi ma ya kafirta. Wayannan kaga wayannan abubuwan da suke faruwa. Akwai wanda wai yake cewa wai sai ke cewa ah to ai kaga abubuwan da suke faɗa ɗin, ai kaga duk kusan abubuwa ne fa wa'inda fa akwai su a cikin hadisai.
Mm.
To amma yawwa yawwa
Su ne akwai Orientalist ko? Da ake su ne al-mustashriqun ko? Mustashriquna.
na'am, to zaka ga irin wa'innan abubuwan.
Eh, su ne wanda
To idan yawwa to idan zaka ga mutane da yawa, shi fa lamarin addini ba a kara a cikinsa.
Orientalist nake son ce eh. Mm.
In dai mutum daidai yayi to kawai daidai ne, idan ba daidai ba Ba daidai ba, musamman a harka ta shirka. Sai sa tauhidin nan muta ba a sassautawa.
Ba sassauta.
Duk wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai idan kai mai yana haƙuri, amma idan ka shiga haƙƙin Allah baya haƙuri, kowane ne. To sai sa wannan abu ne mai hatsari sosai da sosai. Sai abu na huɗu, aka ce wannan man i'taqada anna ghairi hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadiyi.
Na'am.
Idan mutum ya ji ya kudirce a cikin ransa, ya ji cewa shiriyar wani ta fi shiriyar annabi. A ce maka ga salatin da annabi ya zo da shi, ga kuma na wani, amma ka ɗauki na wani ka ajiye na annabi.
To. Ka nuna cewa wancan ya fi a zuciyarka ma na wani annabi ya fi wannan.
Hasbunallah. Ka nuna cewa a zuciyarka ma ka nuna cewa wancan ɗin ya fi na wani annabin ya fi shi.
Subhanallah.
Au anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi, ko kuma hukuncin wani ya fi hukuncinsa daidai. Yanzu zaka ga mun wayi gari mun zo wani lokaci a musulunci wanda mutane za su je za a yi musu hukunci a kotun musulunci, amma musulmai fa sai su ce a'a ba su yadda ba, a ɗaga a kai wata kotun ta sama wa'inda duk yadda za a yi. Akwai wanda za ka ga mutane da yawa za su yi kisa, amma saboda wanda suka kashe ba wani wanda zai ba iyayensu ba za su iya tsayawa kwato mai haƙƙinsa ba, sai ga sun fito sun ci gaba ma da rayuwa a cikin gari. Iyayensu sun je sun san duk yadda za su yi, sun daƙile hukuncin da aka yi musu asali na addini.
Yanzu nake jin labari sun wasu yara an sako su.
Na to
Kisa fa suka yi fa. Ga su nan sun dawo yanzu.
sun ci gaba da rayuwa.
Suna abin a rayuwarsu.
To za ka ga duk irin wa'innan abubuwan sai isa rayuwar ta yi ɗaci ta rikici. A rasa ma me aka yi wa Allah wa'innan abubuwan suke ta sauka daban-daban. Wallahi sai sa duka laifukanmu ne, da za mu gyara mu koma zuwa ga Allah, to da daidai gwargwado wallahi sai mun samu sauƙi a cikin wannan rayuwa. Sannan sai malam ya ce wannan akwai waɗanda daga cikinsu ma za su rinka fifita hukuncin ɗawagit, wanda idan an ce ɗagutu shine duk wani abin da ake kullu ma ubida min khair min dunillah, ko duk wani abu da ake bautawa saɓanin Allah ko ma wane ne.
Wato a taƙaice a zamanin shine ƙanunin wada'i kenan ko constitution.
Na'am, yawwa shine yawwa kan shi ma yana ciki.
Shine ƙanunin wada'i ko? Shi ma yana ciki.
Wanda tunda za a ce maka ga abin da Allah ya ce, amma kuma sai a ɗauko wancan. Sai kaga to wanda yanzu wai musulmai ma fa wasu suna jin cewa da ai muku su hukunci da Alƙur'ani gwanda ma amma ai musu da constitution. Wannan ina lalacewa ta kai ga irin wannan abu.
Kai.
Sai sa wannan ba ƙaramin abu ba ne. Daga ƙarshe ma ya ce dukkan masu aikata irin wannan abun ya ce fa huwa kafirun, to gabaki ɗayan su kafirai ne. To kaga irin wannan abu. Sai kuma na biyar mala ya ce anna man abghada shay'an mimma ja'a bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam.
To.
Dukkan wanda ya ji wani ya ji ba daɗi, ransa ya ɓaci, ya fushi akan wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko menene shari'ar manzon Allah ta zo na wani hukunci da ya zo, amma sai ka ji kai bai maka ba. Misali mace an ce ki saka hijabi, sai ki rinka ganin kai ke wallahi ba za ki saka ba, ba kya so, abin yana bata miki rai. Ko da iyayenki ne sai ki rinka jin kamar sun takura miki, dole suke miki sai sa ki sakawa.
Akan dole take sawa kenan walau amila bihi kenan ko?
Yawwa, akan dole take sawa. Yawwa, mala ya ce walau amila bihi, ko da ma mutum ya aikata din, to amma yana aikata ne akan dole saboda ba yadda zai yi.
Akan dole.
To mala ya ce kafara.
Kaga wannan yana da hatsari gaskiya rayuwar mu.
Wannan yana da matuƙar hatsari.
Wata matar za ka ga saboda mijinta ya taku baya so.
Ma yawwa, saboda ya takura ne sai isa take yi.
Sai ta sa dan dai kan mijinta ranta ya ɓaci ko iyayenta kan ransa ya ɓaci.
Yawwa, saboda ransa ya ɓaci ko iyayenta. To wanda dukan irin wannan rayuwa shi muke gani.
Wato za a addini a yi saboda mutum yana so kenan da yadda da abu.
Yawwa, in dai za a yi addini mutum ya yi da yaddarsa, sai sa shi musulunci babu tarsasawa a cikin musulunci. Sai sa tun da ake a tarihin musulunci ba taɓa jin wani ya kama wani ya ce mai dole sai ka musulunta ba. Shi musulunci dan option ne, yawwa, la ikraha fid din.
La ikra kenan.
Shi babu wani takura, duk abin da ka gani a addini mutum shi ya ga dama yake. To sai sa idan ka ji wani bakin ciki ko wani fushi akan wani hukunci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka tuntuɓi imaninka.
To shi yasa ana zan yi amfani da wannan dan ɗalibai suka zo karatu wajena sai in ce to shawara da zan baka, wannan karatun da ka zo tilasta ma aka yi a gida ko ra'ayin kanka ne da sha'awar kanka kake so ka yi? To in ya ce haka sai in ce to masha Allah, amma in tilasta ma aka yi ba lallai kai abin da ake so ba, tunda iyayenka ne suke so kai baka so. To ɗalibi ba zai abin da ake so ba.
Na'am.
Yana da kyau mutum ya sa ra'ayin abu a zuciyarsa, to ya fi yin abin da ake so. An gane ko? To shine.
Na'am. Na'am.
To kafin ka ɗora za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora daga na shida ne ko?
Na'am.
Eh.
Tuna wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko?
Na'am.
Yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fu.
Na'am.
To ni ai ga Allah to Tokkoya.
To masha Allah. To masha Allah, barkamu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗorawa akan tattaunawa da muke akan nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci. Mun ji a guda biyar ko?
Na'am.
Za mu ji na shida zuwa na ƙarshe insha Allah yanzu.
Na'am, sai malam ya ce as-sadis, na shida, shine ya ce man istahza'a bi shay'in min dinin rasul. Yin izgilanci da wani abu na daga cikin addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ko ka ga wani mai addini sai ka ce kai, ya shek. Ko ka ga wani ya riko alkur'ani zai tafi wajen karatu, sai ka ga mutane suna izgilanci sai su ce a ya shek. Ko ka ga wani yawa na Allah.
Na Allah.
Ko ka ga wani ya ajiye gemu, kai masa izgilanci.
Gemu.
Ko ka ga wani ya ɗage wando, kai masa izgilanci.
Ko wani.
Ko ki ga wata ta saka hijabi, ki mata izgilanci.
Wato duk wannan kafirci ne.
To dukkan wannan kafirci ne. Sai isa wannan a lokacin da Sheikh Uthaymin ya zo sharhi akan wannan ayar, ya buɗe bayanai akan ayar nan wanda idan mutum ya gansu ne izgilanci wallahi sai ya tsorata ya firgita sosai da sosai.
Sosai ma kuwa, da mutane ba su yi abubuwa da yawa ba.
Da mutane ba su yi abubuwa da yawa ba. To sai isa kuma a wannan abun, a wannan gaban nake jawo hankalin mutane da yawa, matasa masu karatun addini. Mutane da yawa saboda izgilancin da za a yi musu akan harkan, akan advocating, bayyana abu wani na addini, to sai sa mutane da yawa suke kin aikatawa.
Na abin nan ɗin.
To abin da nake gaya wa mutane ko da yaushe irin wannan shine, wallahi duk yadda za ka yi wa mutane ba za ka taɓa iya musu ba.
Ba za ka iya musu gaskiya ne.
To sai isa wallahi kar yawa, kar ka taɓa bin yadda ka je ka nemi mai yaddan mutane, wallahi tallahi sai sun butulci ka.
Wanda ma ka yi daidai ɗin kenan.
Ba za su taɓa iya maka abin da kake buƙata a wajen nasu ba. To sai sa ka nemi yardar Allah, kar ka lura da abin da mutane za su rinka faɗa.
Gaskiya ne. Yau.
Wanda wani magabaci, wani mai iya magana yana faɗa yana cewa idan ka nemi ka siyar da duniyarka saboda lahirarka, wallahi sai ka samu gabaki ɗaya biyan. Amma idan ka siyar da lahirarka saboda duniyarka, sai ka rasa gabaki ɗaya.
Za ka gaba ɗaya kenan.
To sai isa kar ka damu da abin da mutane za su rinka faɗa. Shi kuma mai izgili ya san cewa da ya san cikin yadda yake nesanta kanshi daga rahamar Allah, da bai ma ƙara kusanta faɗa abin ba, balantana ma ya farta shi. To sai aka ci, sai malam ya ce au thawabillahi, ko kuma yake izgili akan wani lada da Allah ya ce zai bayar. An ce man shahida janazatan hatta yusalli alaiha, wanda ya halarci sallar jana'iza aka yi mata sallah, falahu qiratun, to yana da qiradi guda ɗaya.
Eh.
Wa man shahidaha hatta tudfana falahu qiratani. Idan ya tsaya kuma har aka yi wannan jana'izar, aka yi gawan nan, aka yi mata sallah, yana da qiradi, aka binne, yana da qiradi guda biyu.
Aka binne ko?
Sai man sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce menene wannan qiraɗin? Sai ce mithlul jabalaini al'azimaini, sai ce misalin duwatsu manya guda biyu shine wannan qiraɗani din.
Shi da aka ce asgaru ma ko?
To sai aka ce yawwa irin asgaru ma din ko shine ake kwatanta kamar yawwa yawwa, to kamar dutsen Uhudu.
Eh, misal da wanda ko?
To sai ka ga kai wannan abin na lada kamar dutse kaza. To idan kai haka akwai matsala a cikin imaninka. Ko menene na abubuwa na lada da za a faɗa maka, kawai imani ake, ba a kawai ba a ja a ci a faɗi wata magana.
Imani ake.
Kullum malam yana faɗa wannan yawwa ya tabbata daga annabi, yawwa akwai abubuwan da yawwa hankali ba zai ɗauka ba.
Matuƙar da ya tabbata daga annabin ko? Domin akwai abubuwan da za ka ga hankali ba zai ɗauka ba. Eh, na tatsuniyoyi ne da ake kawowa.
To amma
Eh.
to amma in dai abin ya tabbata, sai yasa ko yaushe abin da nake gaya mutane a shi lamari na addini, abin da ma malamai dai suke faɗa, duk shi lamari na addini ba a gwada shi da hankali, da ilimi ake gwada shi. Idan sai sa addini ilimi yana gaba da hankali, saboda akwai abubuwan da hankali ba zai ɗauka ba.
Ba zai ɗauka ba gaskiya.
Misali yanzu idan ka za ka iya kwanciya bacci, sai ka kwanta bacci ga ka a ɗakin ka, maybe akan tabarma ma kake, amma sai ka yi mafarki ga ka akan wata katifa mai laushi, ga ka a cikin wani yanayi mai daɗi, kuma za ka ji kana appreciating, kana jin wannan daɗin, amma kuma kana tashi sai ganka a tabarmarka.
Eh.
To wannan idan aka ce ya hankali zai ɗauki wannan abun, to amma me an sa a ilimance wannan abun yana faruwa. Ko kuma yanzu idan ka ci abinci, ka san taya wannan abinci ke narkewa a jikinka har ya rinka ƙara maka girma, ka san taya gaɓoɓinka suke ƙara girma, baka sani ba.
Girma gaskiya ne.
To sai isa sai dai ka wayi gari kawai kaga kana girma.
Sai dai a waye gari a ga. Eh.
To sai isa shi lamari na addini shi ma ba komai za ka nitsa ka ce wai sai ka san lallai ta saboda me abu ya faru kaza haka ba.
To ai shine al'iman ɗin kenan ko?
Yawwa, sai isa shi ne imani.
Eh.
To sai aka ce au iqabihi, ko kuma wani azaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar ko Allah ya sanar a Qur'ani zai wa wasu masu laifi, ka rinka ganin kai wannan akwai wani abu akai. To shi ma mutum ya tuntuɓi imaninsa.
Duk wani abu wannan shi ma kafirci ne.
Shi ma kafirci ne.
Saboda akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zo suna tafiya akan fuskokinsu, sai sahabbai suke tambaya suke cewa ta za su tafiya akan fuskokinsu? Sai ke cewa wanda ya ba su dama su yi tafiya akan kafafunsu suna duniya, to a ranar tashin alkiyama saboda wannan aikin da suka aikata su ma za su suna tafiya akan wannan fuskokin nasu. To sai sa in dai aka faɗa to kawai kai shiru ka sallama cewa zai faru, shine kawai mafita.
Mm. Na'am.
To sai wannan ya ce dalilin kuwa da malam ya kawo a nan sai ya ce qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Qul ka ce musu abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un, shin da Allah da manzansa da ayoyinsa kuke izgilanci?
Mm. Mm.
La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, kada ku jinkirta tuni ma kun kafarta bayan imaninku.
Mm.
To sai isa duk wani abu na addini idan ka san ba za ka yi advocating ba, ba za ka iya yi ba, to wallahi ka ja bakinka kai shiru, shine fi maka alkhairi.
Mm.
Su kuma masu yi, yan uwa almajirai malamai, ku yi haƙuri ku dage ku ci gaba da yi. Idan ka ga idan Allah yana nufin ka da alkhairi, may yuridillahu bi khairan yuwaffiqhu fi din, yufaqihu fi din, wanda Allah yake nufinsa da alkhairi to sai fahimtar da shi addini.
Yufaqihu. Eh. Na'am.
Idan kai kana irin wayannan abubuwan ka yi haƙuri, dama a wajen bin Allah akwai haƙuri.
Mm. Eh.
Duk wannan abubuwan da mutane za su yi maka ka kau da kai, insha Allah kai ne mai nasara.
Khaza'inil mihan ala qana'il menene ko suke da suke faɗa ko? Eh.
Na'am,
Kamar da mai ta'alim ya faɗa ko?
na'am, to,
Mm. Taskokin abin nan nasara ko? Minan kai khaza'inil minan ala qana'il mihan ko da suka faɗa.
na'am,
Dole sai an fuskanci jarabawai jarabawai kala kala.
na'am, na'am. To sai sa mutum ya yi haƙuri insha Allah shi ne da nasara.
Mm. Mm. Mm.
Sai na bakwai as-sabi' malam ya ce as-sihr, sai malam ya ce sihiri.
Na.
Wannan abun ko da yaushe ana faɗa ana cewa mutane ana ta musu bayani akan wannan sihirin.
Mm.
Shi fa mutane da yawa zaka ji sun ce sun je wajen boka, sun je wajen malam, wanda wannan mutumin duk wanda zai baka labarin gaibu abin da baka san da shi bai gaya maka, to shi wa ya gaya mai?
Mm.
Kaga kenan wani ya je ya gano can din ne, kaga aljani ne ya gaya mai. To duk wanda yake ba yake aiki da aljani ko kafiri ne, boka ne, ba wai sunansa malam ba.
Mm. Mm. Ya zama arraf.
Sai ya ce yawwa, sai ya zama arab. To sai yasa malam sai ya bayani ya ce aka ce wa ya ce wa minhu sarfu, akwai wanda daga wannan sihirin za su juyar da mutum su raba shi da duk wani nashi.
Mm.
Akwai kuma wal atifu, shi kuma wani haɗawa suke yi, dukkan wani abu da za a yi dan a juyar da wani, a kau da wani daga tunani akan wani abu ko wani abu nashi ko matarsa ko kasuwancinsa ko ƴan uwansa a raba shi da su, to duk sihiri ne.
Mm. Mm. Mm.
Wal atifu, wani kuma a haɗa soyayya abu, ko kana so ko baka so sai kaga kana son wani ka rinƙa mai biyayya wacce a hankalinka ba za ka yi ba.
Mm.
To idan mutum ya aikata wannan kaɗa'an ya kafarta.
Mm. Mm.
To sai isa kuma shi zuwa wajen boka takawa kawai ka je wajensa sallar ka ta kwana 40 zuwa ta tafi. Idan da ka yi imani da abin da ya faɗa shikenan ka kafarta, mutum ya fita ma daga cikin musulunci.
Mutum ya fita.
Amma yanzu mutane da yawa saboda son zuciya, ko mutane fa sun sani, wai sai su je sai su ce maka wajen malam suka je.
Mm. Mm. Mm.
Akwai wata baiwar Allah da tana faɗa tana cewa ta je ta kai wa malamai, malamai take cewa duk da bokaye ta kai musu 300,000, dubu kaza, dubu kaza. Sai na aka ƙara ce mata to ga wani sabon malami, ta ce kai rabu da mutanen nan sun ci kuɗin, sun ci kuɗin, amma da sun yi aikin ɗan kwana kaɗan sai ga abu ya daɗa hargitsewa.
Eh.
To sai sa shi ko da yaushe ina ji jiya nake ganin wani abin da wannan malam Dr. Abdullah Gadon Kaya yake faɗa akan Sheikh Jafar.
Mm.
Ya ce Sheikh Jafar lokacin da zai yana yake zuwa Maiduguri yin tafsir, yawa tun wancan lokacin yawa yake zuwa tafsir Maiduguri.
Ok, tun wancan lokacin kenan ko yana raye? Eh. Gaskiya ne.
Lokacin da yake zuwa tafsir Maiduguri, saboda a wajen akwai irin kamar 'yan tsibbi da yawa sosai a garin sosai. To yawwa ba irin wanda ba a yi masa ba.
Jifa ba irin wanda ba a yi masa. Mm.
Amma wallahi Sheikh Jafar ya ce shi Malam Abdallah ne yake faɗa, yake sha Sheikh Jafar yake ba su labari, shi idan ya zo wallahi da ya ja gama tafsir baccin sa yake har da munshari, ba abin da yake samun sa har yayi tafsiri ya gama sai ka ji suna cewa kai ai mutumin nan shege ne, ai sun yi duk yadda za su yi sun ga sun buga sun buga wallahi sun gama.
Ba abin da yake samunsa. Eh, su dama eh, an buga, an buga. To me yasa? Ka san ma'abocin Ƙur'ani ne ko?
To sai yake faɗa yawwa, sai yake cewa to shi Sheikh Jafar dukkan inda karamu in dai ka gan shi yana tafiya ko a mota ko wani abu, musamman a mota zai tafi wani gari kuma ya fi son ya tuƙi da kansa, to da ya fara to tilawa ce har ya je wannan garin karatun Qur'ani yake, yana ɗora ƙafarsa to karatun Qur'ani.
Eh. Mm. Tilawa ce. Yana ɗora hannun ƙafarsa a abin
To sai isa to sai mu koma cikin waccan aya, waccan aya ta ce wa idza qara'ta al-qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura.
mai hijaban mastura. Eh.
In dai kana karanta alqur'ani To Allah zai sanya wani hijabi tsakaninka da wanda ba su yi imani ba.
Duk wani mai sihiri, duk wani mai makirci, duk wani
Duk wani mai sihiri, duk yadda zai jefo, wallahi sai Allah ya tare maka.
sai ya koma kansa.
Duk yadda zai to sai sa Sheikh Jafar har ya gama tafsirin Maiduguri ya gama ya dawo kuma ya ci gaba da rayuwarsa lafiya ƙalau.
Mm. Lafiya ya gama.
Sai sa nan ma zan ba da wani misali. Wani mutumi ne bayan ya yi bokanci ya gama, sai ya samu wani ta sanadiyar sama ya sa ya bar bokancin.
Mm.
Wani ne ya bashi aiki akan ya haukatar da wannan mutumin. To shi kuma abin da yake bashi mamaki, zai turo wa mutumin aljani, sai aljanin ya dace mai bai gan shi ba.
Mm.
Sai ya dawo ya daɗe, sai ya zo fa ya ga mutumin yanzu, sai ya je ya turo aljanin, amma aljanin ya zo ya ce bai gan shi ba.
Shi bai gan shi.
Abin da ya ɗaure masa kai ya rasa yadda zai yi, sai ya zo ya samu mutumin nan, sai ya ce mai malam, wai dan Allah me kake yi?
Mm.
Kaji kaji sana'a ta kaza da kaza kaza kaza, amma duk lokacin da na turo maka aljani ga ka ni ina ganin ka ma, to amma aljani sai ce bai gan ka ba.
Mm.
Sai ce to wallahi ni dai ba wani abu da nake yi, kawai dai na san cewa ina yawanta karatun Qur'ani. Sai ce to gashi alama ma lokacin da yake mai maganan ma Qur'anin ne a gabansa. To sai sa wannan labarin sai ya fassara mana wannan ayar.
Mm. Mm.
Ya ce to sai sa da ya turo aljani, aljanin sai da ya ce bai gan shi ba. Sanadiyar wannan abin, wannan bokan sai ya bar tsafi, ya gane cewa tabbas wannan yawwa alƙur'anin nan wallahi gaskiya ne.
Ya musulunta.
Sai sa ba wani abu wanda alƙur'ani zai kusance shi bai yi albarka ba.
Mm.
In dai mutum ya riƙe alƙur'ani to ba wani abu da zai gagare shi a cikin rayuwa, ko da yaushe ina faɗa.
Mm.
Sai na takwas, Malam ya ce a muzahiratul mushrikin, taimakawa mushrikai a fili.
Mm.
Ka fito a fili ka taimaka mushrikai, ka tattara da su, ka tare da su, ka shiga cikin su, ka taimaka musu a gani a fili.
Mm.
Wa mu'awanatuhum alal muslimin, da kuma taimakon su shi kuma ko da a ɓoye ne akan musulmai.
Mm. To,
Ka san cewa wannan mushriki ne, amma sai ka rinka taimaka masa akan ma ya cuci musulmai, ɗan uwanka musulmai.
‘yan uwanka musulmai kenan. Mm.
Sai sa kullum ana faɗa ana cewa ba a taɓa cin gari sai da ɗan gari.
Mm.
Duk wasu abubuwa da zaka ga suna ta faruwa, abubuwa da yawa irin na rashin tsaro ko waye, wallahi duka da cikin ƴan duk da mutanen mu ake haɗa baki ake irin wa'innan abubuwa.
Da rashin tsaron nan da muke abun nan, eh, dan mutanenmu ne. Mm. Mm.
To sai sa idan mutum ya aikata wannan to haɗa'an ya shi ma ya kafirta.
Mm. Shi ma ya kafirta kenan. Mm.
Malai kafa hujja da wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum.
Mm.
Duk wanda ya jibinci al'amuransu ya taimaka musu daga cikin ku, to shi kuma ɗan daga cikinsu yake, to shi ma ɗan cikinsu ne.
Mm. Mm.
In dai ka taimaka mutane akan wani abu na ɓarna, to kai ma kamar ka shiga cikinsu ne, kun aikata tare.
Mm.
Sai Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimin.
Mm.
Allah baya taɓa shiryar da wanda ya kasance ya zalunci kansa. In dai mutum azzalumi ne to Allah baya shiryar da shi, kuma shi Allah baya taɓa zalunta mutum, sai dai mutum ya zalunci kansa.
Mm.
Duk wani abu da zaka ga yana samun ka, idan ka bincika zaka gani. Kullum ina faɗa ina cewa duk abin da ka ga yana wahalar da kai a rayuwa, to wallahi kai ka ɗora kanka, ba addini ne ko Allah ne ya ɗora maka wannan abun ba.
Mm. Yeah.
Tam sai na tara
Mm.
wanda shi ma malam ya kawo, ya ce man i'taqada anna ba'd an-nasi yas'ahu al-khuruju, wanda ya ƙudurce a cikin zuciyarsa ya ji cewa wasu mutane sun yalwata, wani sashe na mutane sun yalwata da su fita daga cikin shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu sun tumbatsa a ilimin da za su iya zuwa da wani abu wanda ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai ma zo da shi ba.
To, eh, wanda manzo Allah bai zo. Kaga abin da ake ciki kenan.
Yawwa, yanzu abin da ake ciki yanzu kenan. To wannan mutanen sun kafirta.
Mm.
Sai malam ya kamar yadda zaka ji suna yan bid'a irin yan ɗariku suna kafa maka hujja da cewa ai shi ma Khadir haka ya zo, ai ya fita daga cikin, ya faɗi abin da ma Annabi Musa ma bai sani ba, ko ya fita daga cikin shari'ar Annabi Musa.
Eh. Mm. Annabi Musa. Mm.
To ai sai sa mutane da yawa, malamai da yawa sun yi ijma'i akan cewa shi kansa Khadir ɗin annabi ne, saboda akwai abubuwa da yawa da idan ka kalla zaka ji cewa tunda wa ma fa'altu wa ma ana amri, yau wannan duk wannan abubuwan da yake aikatawa wahayi ne, yana aikatawa ne saboda an yi mai wahayi, an umarce shi da ya aikata wa'innan abubuwan.
Mm. Fa'altu an amri ko? Eh, to kaga wa zai yi wannan? Wahayi kenan. Mm. Mm. Mm.
To sai sa wannan ba ƙaramin sharri ba ne, ba ƙaramin ɓata ba ne ka ji cewa wai wani shehunka ko wani malaminka. A nan zan faɗi wani abu, akwai yawwa akwai wani abu da na ga wani yayi wani write up, irin yayi wani rubutu a Facebook, yana faɗa yana cewa wai dan Allah mutane su kuma abin da ya ban haushi da na bi comment ɗin da ake yi a kai, sai na ga mutane suna ta sallallahu alaihi wasallam, suna ta cewa kaza kaza, ai abu yayi kyau.
Ya baka wani salati ko abin nan ko? Mm. Mm. Subhanallah. Mm.
Abin da ya bani mamaki shine bayanin da yake wai sai yake cewa ai lokacin sahabbai ba a taɓa cewa sahabbai su sha jinin annabi ba, Kuma ba a taɓa ce musu su sha fitsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kawai hankalinsu ya ba su suka gano da kansu cewa ya kamata su sha ɗin.
To.
To sai yasa tun da haka ne, to ai yanzu su ma malamansu suna da damar da su aikata wani abu. Wai sai caje ya ce to kenan idan kana wai ka tsaya ka ce sai ka ga abu ya fito a Alkur'ani ko a hadisi sannan za ka aikata, to kana rasa abubuwa da yawa na addini.
Subhanallah. Mm.
Ka ga wani jahilci.
To shi wannan shan jinin addini ne misali ko shan fitsarin?
To waye ce musu wannan addini ne?
Eh.
To sai sa wai su yanzu za su aikata abubuwa da yawa wanda malamansu za su faɗa. Kai ne baka mutum ne bai fahimta ba, inda ya ce wai sai ya jira Alkur'ani da hadisi kawai zai aiki a kai, to zai daɗe a cikin ɓata, wai zai rasa abubuwa da yawa.
Zai rasa abubuwa kenan.
Wai kuma abin tashin hankalin wallahi wai kuma ana ta comment mai kyau, ba wanda ya gano ma ɓarnar da ya dasa akan wannan abu.
Ana ta comment.
To sai sa wannan ba ƙaramin shi ma hatsari ba ne ba sosai.
Mm. Mm.
To sai kuma na ƙarshe wanda ya ja hankali na sosai da sosai akan wannan matsalar shine malam ya ce al'ashir, ya ce al'iradu an dinillahi ta'ala, kau da kai ga barin addinin Allah maɗaukakin sarki.
Mm. Mm. Mm.
Mutane yanzu gabaki ɗaya lamari na addini an kau da kai ga barinsa.
Mm.
Duk wani abu idan an ce wannan addini ne, mutane sun kau da kai, ba sa ma tashi.
Mm.
Kawai yanzu duniyar aka saka a gaba. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, idan ka nufi duniya kawai ka sayi duniya, ka bar ka siyar da lahirarka saboda duniyarka, wallahi sai ka rasa su gabaki ɗaya.
Mm. Mm.
Ina faɗa a nan ina cewa ko yaushe iyaye suna kuskuren ɗora iyayensu akan ilimin boko, su nuna iyayen 'ya'yansu akan suna nuna musu muhimmancin ilimin boko.
‘Ya'yansu. Mm.
Amma na addinin za ka ga koda suna yi, amma ana nuna musu wancan ya fi wancan, na bokon ya fi na addinin.
Mm. Mm. Mm.
To wani abu da wani na ga shi ma malami ya rubutu a kai shine, yana ɗaya daga cikin abin da bincike tabbatar shine iyayen da suke yin irin wannan abin, Allah yana jaraba su da 'ya'yan, sai ya zare wa 'ya'yan tausayin iyayen.
Mm.
Sai kaga akwai wanda na sani ya gama karatu, ya yi karatu sosai na lafiya, ya gama, amma tun yana ɗaukan kuɗi, wani kuɗin internship da ake ce mai, wallahi iyayen suka zo yana ɗaukan 100,000 da wani abu, amma wallahi haka suka ce ya rinka ba da wani abu wanda bai wuce 20,000 ba, ana daɗawa a sai abinci a gidan, wallahi ki yayi.
Mm. Mm. Mm.
Sai da aka buga da shi aka yi ta mai faɗa, ina ga yadda bai yadda ma zai ba da 20,000 ɗin ba, sai dai wani abin da ya kama da haka.
Mm. Kaga ina ba addini.
To sai isa amma yanzu ba addini, da an nuna mai mahimmancin iyayen ta hanya ta fuskar addini, to wallahi da yana ƙoƙarin saba masa zai tuna da abin da Allah ya faɗa a kai.
Eh. A cikin addini ba? Eh.
To shi
Mm.
To
yanzu yana da laifi kenan ko ba shi da laifi?
babban laifi ma kuwa, kuma su ma suna da laifi.
Kuma su ma suna da laifi ba? Eh, shine maganar
Kowa yana da laifi.
Yawa kowa yana da laifi a kansu duka su biyu, su ba su ba shi ba kuma shi ma bai nema ba.
da yake so yi. Eh. Mm. Tunda su ba su ba shi.
To sai sa wannan ba ƙaramin hatsari ba ne ba.
Eh.
To sai sa iyaye su gane cewa ilimin addinin da suke kaucewa 'ya'yansu kar su yi, wallahi su kansu suke cuta.
Mm. Mm.
Iyayen ku iyayen mutum kansa yake cuta.
Akwai wani bawan Allah ran Juma'a mun taho da shi daga a masallaci.
Na'am.
To sai yake ce mun ai ya ji ana kamar gwamnati ma za ta sa doka makarantu masu zaman kansu. Ka san ai sai wajen 5 ake tashi tun safe yaro an kai shi boko sai 5:30 za a tashe shi.
Na'am.
To sai aka ce za a sa doka yanzu duk wata makaranta ƙarfe 2 za ta tashi. Sai su samu su je Islamiyya domin ana kashe musu Islamiyya ba sa zuwa. To akwai shekaran baya yake gaya mun muna tattauna da shi tun shigowar boko ma da aka shigo da boko iyaye na da suna gudu suna waye ana zuwa gida a kama kuma da ƙarfi a ɓoye mutum a rumbu a ce ba zai yi boko ba. To irin wannan lokacin sai ya ce akwai bawan Allah kwana kwanan nan mai kuɗin gaske ne fa. Aka zo aka ce za a sa yaransa a wata makaranta yini guda tun daga safe har zuwa 5:30 ya ce ba da shi za a yi wannan abun. Mutane suka yi ta mamaki ko yana da kuɗi ya ce a'a sai dai su tashi ƙarfe 1 ko 2 su dawo su je Islamiyya. Saboda me shi ya ba da muhimmancin cewa a je a yi boko a yi addini.
A yi addini.
To kaga illar da ake samu kenan.
Yawwa shine mafitar iyaye.
Mutane sai an lura.
Na'am.
Eh.
To sai sa zaka ga malam ya ce a daga cikin masu kau da kai da barin wannan addini, ya ce da yawansu ba sa koyan addinin.
Mm. Mm.
Mutane yanzu inda aka ce ilimi ne na addini, kai kaga dama ma kake yi, amma kamar ba mutane sun ɗauka ma ba dole ba ne, kamar option ne, kamar dama ce ake baka ma ka zaɓa.
Kamar option ne kenan? Mm.
Wanda Allah ka ce fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik.
Shine matakin farko kenan.
Yawwa shine mataki fa'lam, ka fara sani. Ta ya za ka san cewa Allah shi kaɗai kamata ka bauta masa, ka haɗa shi da kowa?
Mm. Kuma kaga ita ce surar farko ma ko da aka saukar Iƙra kenan.
To ta Ya za ka san wannan abin idan baka yi ilimi ba? Ai ba za ka san Allah ba.
Mm.
Allah haka ya ce ka san shi kafin ka bauta mai.
Mm.
To ta ya za ka san Allah baka yi ilimi ba? To sai sa yanzu iyaye da su kansu iyayen da 'ya'yan nasu ba sa ɗora su ma su koyi addinin.
Mm. Mm.
To idan ma sun koya, wala ya'malu bihi, ba sa ma aiki da shi. Ba maganar aiki da wannan ilimin. Za ka ga mutum musulmai ne, amma idan aka zo yin biki za ka ga gabaki ɗaya bikin ya ɗauki wani salo.
Mm. Ba musulunci a ciki.
Wai ka ga mutane yauwa, ka ga wani malami yake faɗa yake cewa abin takaici, wai ka ga wedding gown, ka ga mace tana 'yan musulmai wai tana jan a kamar rigar biki da ake ce mata ta Kiristoci, kamar a coci ake ɗaura aure.
Mm. Ta Kiristoci kenan. Eh. Mm.
Ka ga wai ɗa, ka ga ɗa da mahaifinsa a wajen su yi a yi rawa a yi komai, wannan ya ɗauka ya sa wa surukarsa, ya sa wa kamar matar ɗansa kek a baki, ita ma ta ɗauka ta sa masa.
Duk suna wajen. Mm. Kek kenan. Eh. Mm.
Ina kunya, ina musulunci, ina addinin namu, ina kunya da addini ya koyar da mu?
Ba musulunci. Mm. In dai biki ya zo dama irin wannan, shi ɗaya yana tarihi, yana tasiri.
Amma kuma gabaki ɗaya sai sa kullum abin da nake faɗa wa mata kenan.
Mm.
Idan aka zo biki ɗauke addini suke su mayar da shi gefe.
Mm.
Idan an gama sai su dawo da shi.
Sai su dawo.
To kuma wannan ana cikin yin bikin zaki iya rasa ranki.
Mm.
Kuma wallahi idan kika je duk abin da mutum yawa an yi da yawa, duk abin da mutum ya mutu a kai to a kansa za a tashe shi.
To ai an yi wannan ma ko da yawa. Mm. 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 Mm.
Kamar yadda hadisin ya tabbata.
Mm.
Duk abin da mutum ya mutu a kai to a kai za a tashe shi.
Eh. Za mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci, za mu zo gaba ƙarshe insha Allahu idan muka dawo a daga cikin.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Barkamu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora gaba ta ƙarshe a wannan shiri na wannan sati insha Allah. Na.
Na'am, sai malam ya kafa hujja da cewa mutane suna kau da kai ga barin koyon addini da yin aiki ma da shi. Sai ya ce malam ya ce wa man azlamu, kamar yadda ayat ta zo, wa man azlamu, shin wane ne ya fi yin zalunci?
Mm. Mm. Mm.
Wane ne ya kai ya fi yin zalunci a cikin mutane?
Mm.
Mimman zukkira bi ayati rabbih, wanda aka tunatar da shi ayoyin ubangijinsa, thumma a'rada anha, amma kuma ya kau da kai, ya nuna kamar bai gani ba.
Mm. Mm.
Za a ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, amma ka ce ba za ka aikata ba.
Mm. Mm.
Wannan wani irin hatsari ne yake tunkaro mu.
Mm.
To sai isa waɗannan abubuwan mutum ya koma kullum kafin na faɗi waɗannan abubuwan, wallahi summa tallahi sai da na faɗa wa kaina. Idan ka kalli waɗannan abubuwan ka tsaya yauwa ma la taf'al.
Haka yake. Kai zamto lima taquluna ko ma la taf'aluna. Eh.
Idan ka kalla sai ka tsaya ka duba ka ga a cikinsu me kake aikatawa, menene ba ka aikatawa.
Mm. Mm.
Waɗanda kake aikatawa sai ka yi ƙoƙari ka tsame su, ka tubar wa Allah, ka dawo ka fuskanci rayuwa.
Mm. Mm. Mm.
Duk wasu wanda kuma baka aikata ɗin sai ka yi ƙoƙarin kar ka faɗa musu.
Mm. Shi yasa tauhidi yana da ina ga takassus ɗina da masa zan yi, ina ga zan yi shi akan wannan saboda ka san ni ɓangare na ne.
Sai sa tauhidi yake da matuƙar amfani. Yawwa.
Eh, tauhidi sosai.
Yawwa, sai sa ginshiki ne sosai, shine ginshiƙin ibada.
Eh.
Gabaki ɗaya sai sa abin da zaka ga abin yana ba da mamaki.
Mm.
Malaman sunna ne za su fara karatu ko masallaci aka buɗe suna zuwa littafin tauhidi ake fara sakawa.
Shi ake abu. Mm.
Ba a fara da wani suna yana faɗa yana cewa za su yi karatu da wani abokina kuma ƙanina haka, sai yake gaya yake cewa wani ya ce za su fara karatu. Sai ya ce ya sa masa littafi na fiƙihu da na hadisi, sai na ce a'a.
Mm. Mm. Ina aƙida.
Ka ba hadisin amma a cire fiƙihun a fara sa masa, a dai cire ɗaya daga ciki amma a sa mai na tauhidi.
Mm. Za a iya barin tauhidi da fiqh tunda su ɓangarori ne da suke tafiya da tunda wancan ibada wannan kuma aƙida.
Yawwa, yawwa, a yawwa ajiye, yawwa a ajiye hadisin wannan kuma aƙida.
Za ka gyara zuciyar nan kuma zahirin ibada ɗin.
Ce yawwa, yawwa, sannan zahirin ibadar.
Eh.
Amma ka haɗa iya fiƙihu da hadisin to baka sa tauhidi ba, an samu naƙasu.
Mm. An samu matsala.
To sai isa tauhidi shine ja gaba.
Mm.
Wani yana faɗa yana gani wani mutumi yana faɗa yake cewa idan ka rasa komai a duniya, ka rasa komai amma musul addinin ka yana nan, imanin ka yana nan bai yi rawa ba, to wallahi ba ka rasa komai ba.
Mm. Mm. Mm.
Amma da za ka samu komai Amma ka rasa imani, to ka rasa komai. Saboda to da ka mutu wuta ce. In dai ana magana, sai sa kuma mutane su tsaya su kalli wa'annan abubuwan. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa mutane sun ce sun yi imani amma mushrikai ne, kafirai ne, duka shirka suke. To sai sa wayannan abubuwan ka gane shi ita kafirci ba a fuska yake ba, ba yare ba ne, ba nasaba ba ne. Ina daɗa maimaitawa, in dai mutum ya aikata to kawai ya kafirta, ya ba addini, ko yana sallah ko yana azumi, kai ko kullum a sahun gaba yake a masallaci, in dai zai haɗa da Allah, zai haɗa Allah da wani wajen bauta, to wallahi ya kafirta kuma sunansa kafiri. Allah ya samu dace.
Amin. To masha Allah, muna godiya Malam Abdulrahman da wannan shiri mai matuƙar muhimmanci. Kusan wannan shiri jagora ne ga dukkanin shirye-shiryen da muka yi a baya. Wannan shine na farko ya kamata a dasa shi. Yanzu zai zamto kuma duk abubuwan da muka tattauna sun biyo bayan wannan. Domin idan babu wannan shirin, ai babu ma sauran abun nan. To muna godiya, Allah ka sa mu gyara kurakuran da muka ji a wannan abubuwa da aka tattauna. Abin da yake na aiki kuma Allah ka ba mu ikon aiki da su. Sannan kuma sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, za mu ɗora da wani shirin mai mahimmanci kamar yadda ake bibiyan mu. Muna godiya. Allah ka datar da mu, ka sa mu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.